Iyaye suna daga cikin waɗanda suke da girman haƙƙi akan 'ya'yansu. Baya ga haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, babu wani haƙƙi kuma da yake kai haƙƙin iyaye. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake kawo su cewa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ubangiji yake hada haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Wani zai ce to ina haƙƙin manzan Allah ko manzannin Allah? Haƙƙin manzannin Allah yana cikin haƙƙin Allah. Wato ba ambaci haƙƙin manzannin Allah ba domin su haƙƙoƙinsu yana shiga cikin haƙƙin Allah. Annabi Allah yana cewa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda duk yayi wa annabi biyayya to yayi wa Allah. Zaka ce wa'budullaha, ku bauta wa Allah. Bautar Allah ba za ta yi ba sai da sanin yadda za a bauta masa. Ba za a san yadda za a bauta masa ba sai ta hanyar annabawa, ta hanyar manzanni. To anan haƙƙinsu ya shigo. To sai kuma Ubangiji ya ce wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye a kyautata musu.
Wanda suka ɗauki ɗawainiyanmu, suka tarbiyyantar da mu, suka ciyar da mu, suka shayar da mu, suka tufatar da mu. Ina uwa wanda ta ɗauke mu a cikinta, a mahaifanta, ta ɗauke ka wata 9, bawan Allah, tana yawo, ta zo ta haife ka, ɗaya ƙafa na duniya ɗaya na lahira, ta zo ta shayar da kai shekara 2 nononta, ta riƙe ka, ta goya ka idan tana tafiya ko tana tsaye, ta sa ka a ƙirjinta ta rungume idan kuna zaune. Sai ka yi bacci ta yi bacci, sai ka ci abinci ta ci abinci, sai ka sha ta sha, in ba ka yi bacci ba ba za ta yi ba. Allahu Akbar.
Iyaye su ne sababin zuwan ka duniya, zuwan ki duniya. Ta dalilin bin iyaye da da'a wa iyaye, ɗan adam yakan samu aljanna cikin sauƙi. Allah ya haɗa bin iyaye da binsa. Tauhidi shine babban abu. Bayan tauhidi Allah ya kawo bin iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Allah ya wajabta, ya hukunta kar a bauta wa kowa sai shi, sannan a kyautata wa iyaye. A wata ayar Allah tabaraka wa ta'ala ce anishkurli wa liwalidayka ilayya al-masir. Ya kai bawa, ka gode min kuma ka gode wa iyayenka. Ka duba, ya ce a gode masa, sannan ya ce ka gode wa iyayenka.
Wannan yana nuna mana laduba na birrul walidain, bin iyaye, kyautata wa iyaye, wato a bi su ta abubuwan da ya kamata duka a musu, a kyautata musu kyautatawa ta wajen linil kalam. In za ka musu magana, ka musu magana mai laushi. Sa'an nan in suna aiki ka taimaka musu. Allah maɗaukin sarki ce wa bil walidaini ihsana. Al ihsan yana cikin dukkan nau'i abin da suke buƙata kai musu. Kar ka nuna wato ɓacin ranka gare su, kar ka hantare su kamar yadda za mu ji a cikin aya.
Ban da Allah da annabinsa sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kai iyaye. Allah yana so a kyautata ma iyaye, musamman uwa. Wasaina al-insana bi walidayhi husna